Karuwanci ko siyasa.
Mu dai kai ne gwaninmu, kai muka zaɓa, jama'ar gari kai suka zaɓa. Kawai dai 'yan adawa na yi musu roman baka da kuma alƙawarurrukan ƙarya.
Za mu ɗora a kashi na shida. To idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Aminiyarku, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Alƙawarurrukan ƙarya tare da basu toshiyar hanci domin a siyi ƙuri'arsu. Mu mun yarda da kanmu, ba sai mun yi kamfen ba. Insha Allahu babu canji da yardar Allah. Sai mun maimaita 4 plus 4, ba sauyi insha Allah. Ta ƙare magana tana sauke numfashi. Mai gabatarwa ya ce, Hajiya Wasila, wannan yabon da kike yi fa, ni sai nake gani kamar ku ne kuke yin irinsa. Dan tuntuni jama'ar wannan jihar tamu suka dawo daga rakiyar wannan gwamnati, a cewar su har yanzu ba su gani a ƙas ba. An ce za a yi magudanar ruwa, kana za a saki wutar lantarki, za a biya wa yara kuɗin makaranta, za a gina sabbin makaranta da asibitoci da dai duk ayyukan da mai girma gwamna ya faɗa zai yi kafin hawansa kujerar mulki. Shiru kake ji malam ya ci shirwa. Wasu ayyukan idan an fara gadan-gadan sai a ajiye a shiga wata sabgar. Gashi yanzu har kun ci shekara 3 akan wannan kujera, babu wani sauyi da suka gani, shi yasa suke ganin gwara su nema wa kansu mafita tun kafin dare ya yi musu. Wata siririyar dariya ta saki ta ce, haba ɗan jarida, kasa kunne ka ji da kyau, wallahi wannan gwamnatin ayyukanta daban suke da na sauran gwamnoni da suka gabata. Haba Alhaji, ka duba babbar gadar da muka yi wacce ta fara tun daga farkon titin Goron Dutse bata tsaya ba sai da ta kai unguwar Na'ibawa. Wannan katuwar kwatar ta Jakara mun rufe ta ruf, idan ana ruwa mutane hankalinsu a kwance, duk wannan fargabar da suke a da sun daina. Sai ka faɗa min wace gwamnati ce ta yi wannan aiki? To ai ba a nan take ba 'yar gaske, su fa jama'ar gari suna magana akan alƙawarurrukan da kuka ɗauka ba ku cika ba. Ba wai gada da aikin ƙatuwar kwata ne ya dame su ba. Burinsu kawai su ga ruwa da wuta, kana kuma 'ya'yansu su samu ingantaccen ilimi. Har yanzu fa akwai makarantun da suke zama kan buhu, babu benci da sauran abubuwan amfani. Kuma kafin hawan ku wannan kujera kun yi alƙawari kan za ku inganta ilimin yara, kana kuma ku yi ƙarin albashi ga ma'aikata. Ai ka ji garajen irin na mutane. Jama'a ba sa tsayawa su yi aiki da lura. Wannan gwamnati fa kafin hawanta akwai abubuwan da muka tarar a kai. Akwai tarin basussuka da gwamna na baya ya bari bai biya ba. Tilas mu muka biya, wanda har yanzu ba a ƙarasa ba. Haba jama'a gari, ku kwantar da hankalinku kamar tsumma a randa. Insha Allahu dukkanin abin da mai girma gwamna ya ambata zai yi to zai yi. Ku dai kawai ku mara masa baya a zaɓe na gaba. Ya maimaita, insha Allahu za ku yi mamakin aikin da zai yi muku. Kano za ta koma tamkar ƙasar waje saboda yadda za a gyara ta da tituna da makarantu da asibitoci da sauransu. Yar gaske, na tabbata jama'ar gari na sauraron ki da duk bayanan da kike yi. To amma inda gizo ke saƙar a nan shine, su fa a halin yanzu duk wata magana da za ku fito ku faɗa a yanzu ba za su ɗauke ta da muhimmanci ba, saboda zuciyarsu ta riga ta gama makancewa da ƙaunar wannan ɗan talikin mutumin, wato Ahmadu Musa, wanda suke ma inkiya da ba iyaka. Shine ni ma nake ganin gwara kawai ku haƙura ku bar masa, tunda a zahiri kamar ya fi ku mutane a wannan tafiyar. Dariya ta sake har da tafa hannu. Oh, mutane kenan. Ni wallahi ma abin mamaki yake bani. Idan na ji kina kiran wannan mutumin da sunan ɗan takarar gwamna, ban taɓa jin inda gwauro ya yi mulki ba. Babban mutum ɗan kimanin shekara 45 yana zaune babu aure. Ai dole a bincike shi. To jama'a, yau dai bari na faɗa muku abin da baku sani ba akan wannan mutumin da kuka nace ya zama shugabanku. Ahmadu dai tunda yake bai taɓa aure ba. Duk wani mai shakku ya je ya yi bincike a kai. Yanzu yana zaune a gidansa ya ci karensa babu babbaka, ya kawo duk macen da yake so ya yi mu'amala da ita tamkar matar shi. Jama'a, ni Wasilatu 'yar gaske, zancen dai da nake muku ni ma ya auna ni a gidan shi. Allah ne ya tseratar da ni. Na san mutanen da suka je gidan shi karɓar tallafin da yake duk ƙarshen wata sun gani lokacin da ya sanya aka ɗaura min ankwa, babu ji babu gani. Ya sanya aka shiga da ni cikin gidan shi aka kulle ni da kwaɗo. Ɗan jaridar ya katse ta da faɗin, to 'yar gaske, ya aka yi kika je gidan shi bayan kowa ya san ke ba 'yar bangan shi bace? Shin ko za ki faɗa wa masu sauraron ki dalili? Shiri fa ya ɗauki zafi jama'a. Zama ta gyara ta ce, eh tabbas jama'a za su zargi haka. To abin da ya kai ni shine sati 2 da suka wuce ya zo har ƙofar gidanmu da niyyar yaudarar ƙanwata, sai ni kuma Allah ya nuna min shi ya.
Ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bata. Ni ce nan na hana ta taɓa kuɗin. Washe gari na nufi gidansa domin na bashi kayan shi. Sai na tarar yana rabawa jama'ar gari kuɗi. Kafin na yi aune kawai na gan shi tare da wata mata a kaina tana nuna masa ni, wai ni ce. Ƙawata Camas da muke tafiya tare ta shiga ruɗani a gaban mutane ba tare da ya yi wani bincike ba ya kira folis ya sa aka buga min ankwa. Aka tasa ƙeyata cikin gidan shi aka kulle. To wannan damar ya samu ya so ya biya buƙatar shi a kaina, sai Allah ya kare ni. Ɗan jaridar maganar ta sha masa kai sosai, ashe ba shi kaɗai ba har da jama'ar gari da ke sauraron shirin. Kafin ki ce kwabo zantuka sun soma tashi a garin. Wanda tun kafin a rufe shirin gari ya hargitse da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa kan Amadu. Ashe dama ba shi da aure, gaskiya magana ta fito kan zargin da mutane ke masa gurin ba da kuɗin da yake yi a cikin gidansa yana lalata da 'ya'yan mutane. Sai waɗanda aka yi abin a gabansu suka fara gaskatawa har suna ba da labari. Zance fa ya yi tsanani a gari, ana ta kace-kace, masu tsinewa Amadu sun fi yawa kan waɗanda suka ƙaryata maganar. Wani irin gumi yake tsiyayowa a jikinsa, ita kanta rigar da ke jikinsa sai da ta jiƙe saboda tsananin tashin hankali. Ashe dama alkhairi yana zama sharri, bai taɓa nadamar zaman shi a haka ba sai yanzu. Shin wai ya ma aka yi yarinyar nan ta san bashi da aure? Shine ta je ta kwance wa zani a kasuwa, tilas masu ƙaramin tunani su gaskata maganarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai taɓa tunanin al'amarin siyasa ya kai haka ba, amma kuma wannan siyasar da suke yi kamar ta saɓa wa dokar ƙasa. Ƙazafi babu shi a siyasance. Ahmadu kenan, har yanzu baka san meye siyasa ba. Garba da Hadi suka fusata sosai suka miƙe cikin zafin nama za su fita. Khalifa ya dakatar da su da faɗin, ina za ku je a wannan halin? Garba ya ce, yallaɓai, yarinyar nan yau sai ta yi nadamar uwarta bata haife ta ba. Mu za ta yi wa ƙazafi? Ban taɓa ganin butul irin ta ba. Wallahi da ba dan yallaɓai ya ce tun farko a ƙyale ta ba, da yanzu na zubar mata da haƙora. Da tuni tana kwance tana jiyar kanta, dan sai na yi mugun saɓa mata kamanni. Khalifa ya ce, ku dawo ku zauna ku samu nutsuwa. Suka koma suka zauna suna huci. Yanda suka fusata niyyar su su bi Wasila gidan rediyon tana fitowa su ci ubanta, sai kuma aka katse musu hanzari. Khalifa ya je ya zauna kusa da shi ya sanya hannu ya dafa kafaɗar shi a hankali ya ce, siyasa ce. Katse shi ya yi ta hanyar ɗaga masa hannu. Khalifa ya tsira masa ido ganin yadda duk ya wani burkice har yanzu yana ɗigar da gumi kamar ɗakin babu AC. ‘Yan yatsu biyu ya ɗora saman tebur fatar leɓensa ya tsira wa guri ɗaya ido yana girgiɗa kansa. Ganin Malam Mai Allo ya nufi masallaci ya sa su ma suka ɗaura alwala domin gabatar da tasu sallah kafin ya shigo gidan su tattauna abin da yake faruwa. Suna zaune kan tabarma ya shigo bakinsa da sallama. Kamilin mutum ne wanda karatun Alkur'ani ya ratsa shi. Fari tas da shi, kana ganin shi kaga Bafulatanin usul. Baitan ta gyara masa tabarma ya zauna yana faɗin, ashe baƙuwa muka yi a gidan. Hajar, ke ce kike tafe? Ta amsa da eh wallahi malam, tun kusan azahar nake gidan nan. Baitan ta ce min kana tsangaya tare da 'yan makaranta. Malam, ya gida, ya damina? Da fatan duk mun same ku lafiya. Ya aje carbin hannunsa a gefe ya amsa da faɗin, lafiya ƙalau Hajara, ya yara, ya mai gidan naki? Duk suna nan lafiya. Wallahi ai ya ce ma a gaishe ku da kyau. To masha Allah, muna amsa, amma dai zaki yi mana kwana 2 kafin ki koma. Murmushi ta yi, a'a malam, gobe nake sanya ran komawa. Dama muhimmiyar magana ce ta taso ni wanda shi mai gidan nawa ne ma ya ce lallai na zo na shaida maka abin da ke da akwai. To Allah ya sa alkhairi Hajara, ina sauraron ki. Malam Mai Allo ya gyara zaman shi yana fuskantar Hajara wacce ta soma warware masa abin da ke faruwa ga iyalan ɗan uwan nashi Yahuza mai rasuwa. Ta ƙara da cewa malam, yana da kyau ku sanya ido sosai kan wannan yarinyar domin a gaskiyar magana abin da take yi ya soma wuce gona da iri. Wata rana za ta ɗauko muku abin kunya ko kuma ta je ta zagi wani babban mutumin da zai ɗaure ku gaba ɗaya. Yau da al'amarin ma a kanta zai tsaya da da sauƙi. Wani abin idan ta ɗauko to ku da baku ji ba baku gani ba sai ta shafe ku. Wannan shine dalilin da ya sanya na ce to bari na zo na faɗa muku halin da ake ciki. Malam Mai Allo ya yi shiru yana jimanta al'amarin, to har yaushe hakan ta faru ba su sani ba su. Ko da yake hakan za ta iya kasancewa tunda bayan rasuwar Yahuza rigima suka dinga tafkawa da Uwani mahaifiyar yaran kan dole sai an raba gado an bata na yaranta. Shi kuma ya ce ko za a raba gado to ba za a bata na yara ba saboda ita mace ce, su kuma yaran lokacin suna yara ƙananu. Za dai a siyar da gona a raba kuɗi kaso biyu, shi ya ɗauki kashi ɗaya, sauran kuma ya zama na magada, wato Wasila da Rashida kenan. In ya so ita sai a fitar da ita na tumunin takaba kamar yadda addini ya shar'anta. Nan ma sai ta tada ballin masifa ta je ‘yan uwanta suka zugo ta, ta zo tana yi wa su malam rashin kunya, wanda hakan ya janyo suka yi mata fata-fata sannan suka ƙwace su Wasila daga hannunta. Kwana 2 da faruwar lamarin, Wasila da ke tana da wayo a lokacin ta kai kimanin shekaru 12, sai ta fakaici idon malam ɗin.
Ya tafi tsangaya, ta riƙe hannun ƙanwarta suka gudu. Da malam ya dawo ya samu labari, ya ce su je, idan shi ne sai sun tako da ƙafafunsu sun neme shi. To hakan ce ta kasance, ko da su Wasila suka koma gaban mahaifiyarsu sai wahala ta yi tsanani a gare su. Da ƙyar suke ci ɗaya a rana. Wasila ita ce yawon bin gidajen amare tana musu wanke-wanke da raino da share-share, su ba ta kuɗi da abinci. Ita kuma uwa ita ce aikin wankau da dakau da sauransu. Wasila ta yanke shawarar tun tunkarar wan mahaifin nasu domin su bashi haƙuri. Suka shirya tsaf suka nufi garin nasu Garko. Malam ya dinga musu faɗa sosai, ya ce duk tsiya dai ni ne mahaifinku tunda babu ubanku. Kuna bin shawarar mahaifiyarku kuna bijire ma dangin ubanku. To ko aurenku ake nema gurinmu za ku zo. Gwara ku nutsu ku yi hankali ku zauna tare da mu. Zaman ku cikin wannan gida ku kaɗai bai dace ba. Saboda haka na yanke shawarar zan ba ku ɗaki guda ku zauna har Allah ya sa ku samu mijin aure. Ita kuma uwa ta tafi gidansu, ita ma bata wuce auren ba. Idan ta samu miji ta yi aure. Da jin wannan magana ta malam mai allo, sai su Wasila suka yanke shawarar guduwa domin a ganin su yanda suka saba da zaman birni za su cuta a ƙauye. Washe gari uwa ta tasa kan 'ya'yanta da asuba suka gudu. Wannan abu da suka yi ya ɓata wa malam mai allo rai, tun daga lokacin ya ɗauke hannunsu daga kansa. Idan ma sauran 'yan uwansa suka kawo masa maganar su sai ya kore su, ya ce kar wanda ya sake kawo masa maganar waɗannan yaran marasa kunya. Su je, duniya ce za ta koya musu hankali. Wannan kenan. Malam mai allo ya kalli Hajara yana girgiza kansa ya ce, hakika na ji daɗi da kuka yi gaggawa zuwa kuka sanar da ni wannan lamarin da ke faruwa. Wannan rashin tarbiyya ne ya sa tuntuni na hana Yahuza tafiya maraya da zama, saboda na san tilas a haifi ɗa mara ido. A lokacin ya rufe ido ya ƙi sauraron kowa, shi dai kawai ya tafi birni ya nemi kuɗi. Ƙarin abun kuma ya haɗu da mace mara kamun kai ya aura. Ai asalin lalacewar yaran daga mahaifiyarsu take. Da ta ba su tarbiyya da duk hakan bata faru ba. Mu kanmu uwa ba ta ganin girman mu, ballantana tana ta nuna musu muhimmancin mu a gare su. Amma babu komai, insha Allah gobe tare za mu, ko me za a yi ƙafa ta ƙafar yaran nan, dan ba zan bari su lalace ba. A ce muna kallo. Nan zan kawo su duk in aurar da su kowa ya huta. Hajara ta ce wannan shawara taka ita ce abin dubawa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Suka amsa da amin gaba ɗayansu. To kamar dai yadda malam mai allo ya faɗa haka ne ya kasance. Da wurwuri ya sallama da 'yan uwa ya faɗa musu abin da ke faruwa. Su ma suka ba da goyon baya kan hukuncin da ya yanke. Kana suka haɗa wa Hajara 19 ta arziki suka bi ta da godiya da fatan sauka gida lafiya. Uwan da Rashida kaɗai ne a gidan, sun ci kwalliya har sun gaji kamar wanda za su je gidan biki. Ga cefane nan, kayan miya da nama cikin takarda, za a yi miyar gida. Gida sai ƙamshi yake yi. Amina na kwance a tabarma tana danna ƙatuwar waya. Uwani na kicin tana aikin aiki. Malam mai allo ya yi sallama a ƙofar gida. Gaba ɗayansu sai da gabansu ya faɗi. Uwani ta fito daga kicin da ludayi a hannunta tana faɗi, ke Rashida, muryar wa nake ji kamar ta wannan masifaffen tsohon? Rashida ta ce wallahi ni ma irin muryarsa na ji. Kafin ta ƙarasa muryarsa ta sake karaɗe gidan. Salamu alaikum. Uwani ta amsa da ƙarfi tana faɗin, waye wai yake rangaɗa mana sallama kamar mun ci bashi? Malam mai allo ya girgiza kansa jin muryar Uwani raɗau, ya san za ta aikata tunda dama ba kunya gare ta ba. Ni ne malam mai allo na Garko, ya faɗa yana dafe ƙyauren ƙofar gidan. Ayyo, ko da na ji wannan sallama haka, to ana zuwa. Uwani ta faɗa tana ɗan jan ƙaramin tsaki. Ta kalli Hajara, ai sai ki tashi ki je, ke ce tilas ɗinsa, ni kuwa ya ce zai yi min wannan wa'azin sai dai mu kwashi 'yan kallo ni da shi a unguwan nan wallahi. Jiki a sanye Rashida ta miƙe. Ta ɗauki yalolan mayafinta da ke kan igiya ta yafa. Duk rashin kunyarsu suna shakkar malam mai allo don baya musu da sauƙi. Tana fitowa ta durƙusa tana gaishe shi, bai amsa ba sai ƙare mata kallo yake ganin irin ɗinkin da ke jikinta. Atamfa ce duk an kacaccala ta saman nonuwanta duk a waje. Girgiza kansa yayi ya ce, Rashida, ke ce kika dawo kamar ba ɗiyar musulmai ba? Wannan shigar ta jikinki ta saɓa wa shari'a. Me abin burgewa a nan? To babu komai, duk magana ta ƙare, ki maza ki kirawo min ɗaya mara kunyar yanzu yanzu. Zan tasa ku a gaban mu wuce Garko, saboda na samu labarin ashararancin da kuke yi a garin. Mahaifiyarku na ɗaure muku gindi. Kuna yi wa manyan mutane rashin kunya, wai Wasila ce take siyasa, tana gogayya da maza saboda ƙasa ta rufe idon ubanku. Shi yasa Annabi ya ce ka zaɓa wa 'ya'yanka mace ta gari, duk don gudun faruwar irin wannan. Mu ba a san ranmu ɗan uwanmu ya auri mahaifiyarku ba saboda san bata da tarbiyya. Gashi kuma kun ɗauko irin halinta. To ko me za ku yi sai dai ku yi, amma tilas ku koma can Garko da zama. Idan Allah ya kawo muku miji ku yi aure. Babu wanda ya isa ya raba ni da 'ya'yana wallahi. Akan wannan sai in maka mutum a kotu. Uwani ce ke faɗar wannan maganar, ashe tana laɓe tana jin su. Haka kawai zaka zo har gida kana zagi na? Malam, ka riƙe mutuncinka da girmanka.
A da can ma ban yarda ba, ballantana yanzu da na san ina da ƙumbar susa a hannuna. Don haka ni ban ga wanda ya isa ya raba ni da 'ya'yana ba. Malam Mai Allo ya ce, "Uwa na rashin kunya zaki yi min? Wannan ba rashin kunya ba ce, gaskiya ce. Sai da yarana suka girma suka zama mutane ina cin ganiyarsu, sannan za a lallaɓo kawai saboda an samu labarin mun faso gari a ce ga zance ga magana. Ka faɗa kawai kana buƙatar wani abu. Yanzu yanzu na kira Wasila ta yi maka hasafi, ba wai ka ce za ka tafar min da 'ya'ya ƙauye ba." Malam Mai Allo ƙwalla ta taru a kwarmin idonsa ya ce, "Ba ku da kuɗin da za ku bani uwa ne, kuma kin yi min abin da ya fi haka, dan kin zage ni a yanzu ba wani abun ba ne. Ni dai na gama yanke hukunci. Ke Rashida, idan na isa da ku, maza je ki haɗo kayan ku mu kama hanya mu tafi." Rashida ta miƙe ta shiga cikin gida tana kuka, wayarta ta ɗauka ta kira Wasila ta faɗa mata abin da ke faruwa. Wasila ta ce, "Ko me zai yi kar ku sake ku bi shi, ku ƙyale shi a sure, idan ya gaji da tsayuwa ya tafi. Masifaffen tsoho kawai." Uwani kuwa ta ja tunga ta tare bakin ƙofa ta rantse babu inda zai tafar mata da 'ya'ya. Suka dinga tafka rigima da Malam Mai Allo, Uwani ta dinga yi masa rashin kunya kamar ba wa mijinta ba. Har hankulan mutane ya fara dawowa kansu, mutane suka fara taruwa. Al'amarin ya yi wa malam ciwo a ran shi. Sai ya fito waje ya tsaya yana tsumayen fitowar Rashida. Ganin ya fito daga gidan, sai Uwani ta rufe ƙofar gidan ta zura sakata ta koma ciki tana surutai. "Idan ka gaji da tsayuwa ka tafi, tsoho mai nacin tsiya kawai." Garba da ke can gefe suna magana da wani mutumi ya nuna masa Malam Mai Allo da ke bin ƙofar gidan da kallo yana mamakin rashin kirkin Uwani. Wato shi suka rufe wa ƙofa. Sai da ya sanya gefen babbar rigarsa yana goge gumin saman goshinsa. Garba ya ƙaraso inda yake, hannu ya miƙa masa suka gaisa ya ce, "Arama, idan ba za ka damu ba ina so mu tattauna wata magana da kai." Malam Mai Allo da ke neman wanda zai rarrashe shi kan abin da su Uwani suka yi masa ya ce, "Babu komai yaro, ina sauraron ka." Garba ya ce, "Mu je mota Arama." Malam Mai Allo bai yi shakkun bin Garba ba saboda lokaci guda ya ji ya aminta da shi. Suka nufi inda ya yi fakin ɗin motar a tare. Cikin nutsuwa Garba ya ce, "Aramma, alamun sun nuna kamar kana da alaƙa da masu wancan gidan. Dan Allah idan babu damuwa ina so in san wani abu dangane da wata yarinya a gidan mai suna Wasila." Malam Mai Allo ya ce, "Ni a matsayin mahaifinta nake a gurin ni a matsayin mahaifi nake a wurin Wasila da ƙanwata Rashida. Yahuza mahaifin yaran ƙanina ne, ciki ɗaya muka fito, kuma mu 'yan asalin garin Garko ne. Yahuza ya zo Kano neman kuɗi tun yana saurayi, sai ya sai gida ya yi aure tare da wannan matar wacce ta kasance a matsayin mahaifiyar su Wasila da Rashida." Garba ya katse shi ta hanyar faɗin, "Alhamdulillah, dama abin da nake so na ji kenan. Ashe faɗuwa ta zo daidai da zama. Malam, idan babu damuwa za mu je can gidan ubangidana wanda shine ya sanya ni na yi masa bincike akan asalin yarinyar. To kuma sai na yi katarin haɗuwa da kai. Kar ka damu Aramma, idan mun isa sai ka yi masa cikakken bayani akan yarinyar." Malam ya ce, "Yaro, ina fatan dai ba laifi yarinyar nan ta yi ba, domin ni ma abin da ya taso ni kenan saboda na samu labarin cewa tana cin mutuncin manyan mutane a gari, tana fakaicewa da siyasa. Wannan shine dalilin zuwa na garin." Garba ya ce, "Kar ka damu Aramma, alheri ne insha Allah. Mu je, ko ma me za ka ji daga bakin mai gidana." Malam ya shiru yana nazari yana tsoro kar daga zuwansa ya shiga masifar yarinyar nan.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribing a tashar aminiyarku, taku har kullum Maman.